أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo rayuwarmu wannan wata mai albarka, kuma har gashi mun kawo matsayin goman ƙarshe, wanda duk mutum mai tarbiyya yana da kulafuci game da wannan goma ta ƙarshe. Musamman labari ya bazu a duniya a rubuce, siyar sun tabbatar mana da cewa shafaffe da mai, mai irin na Allah, wankakke wankan Allah, mai ƙamshi, ƙamshi ɗabi'i, ƙamshi daga Allah, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya gama bashi komai. Duk abin da kake hakilan ka samu, annabi ya riga ya same shi. Amma duk da wannan matsayin fa, idan wannan goman ta zo ta tabbata, alaihi salam yakan zabure don ya karantar da al'umma, amma ba wai saboda alhaki da yake da shi ba, a'a, yana zaburewa ne domin ya karantar da al'umma. Ina jan hankali bisa la'akari da goman ƙarshe ne a yanzu, muhimmin abu nasiha mu ta karkata zuwa ga abin da goman ƙarshe ta kunsa. Duk mai hankali ya zabure ya gi abin da ya yaga a wannan lokacin, tunda wanda ba shi da laifi ya zabure, kai kuma wanda ka fi kowa laifi, kowa ya kaddara kansa ya fi kowa laifi, yaya? Abu na biyu, da dama waɗansu ba ta goman ƙarshen suke ba, a'a, tuwon sallah, ɗinkin sallah. Don Allah kada wani ya shagaltu da maganar ɗinkin sallah, ballantana tuwon sallah. A wancan zaman mu, duk da bai samu shiga cikin program ɗin ba, to gaskiya na ji hankali akan wannan. Yanzu ma muna nan akai. Da Allah a mai da hankali, a bar maganar tuwon sallah, ba ka da tabbacin kaiwa sallah ɗin. Yagi abin da ka yaga a waɗannan kwanakai masu albarka. Annabi alaihi salam ya kwaɗaitar da mu, lalle mu zabure mu kwaɗaita. Abu na kusa da ƙarshe shine akwai wata ibada muhimmiya, sunna ce mu'akkada, akkada ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine zakatul fitr, wanda muka tashi muka ji ana cewa zakat da kai. Da Allah mutane su canza daga wannan tunanin sai an je an dawo daga filin idi sannan ka auni tsaba ka miƙa wa mutum. To a wannan zamanin namu wanda inji ne, na'ura ce take sarrafa abinci, idan ka ba mutum tsaba a sannan, to gaskiya ba inda zai je ta gyaru. Daga yanzu nan idan ka ji matsatse makocinka ko wani mabukaci yana fafutukar yaya zai yi ya samu abincin sallah, don Allah da annabi kai da gaske ka auna ka bashi. Ta yi a yanzu nan, a farkon goman ƙarshen nan ta yi. Kada ka riƙe ya cewa sai an idar da sallah ko an sako daga idi ake yi. A'a, fatawa ce, kiyasi ne, yanayi ya canza, shari'a tana canzawa da canzawar yanayin al'umma a wani muhallin. To wannan mai iya canzawa ɗin ce. Allah ya samu dace. Sannan kada mutum ya ce ya zabure ne a wannan goman ƙarshe don ya dace da daren Lailatul Qadri. A'a, abu ne mai sauƙi ma, ya riga ya wuce. Allah ya yi registration ɗin waɗanda zai registration ɗinsu. Kurum ka yi ne don neman kusaci da Allah da koyi da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na fata wannan saƙon ya isa zuwa ga al'umma. Allah ta'ala ya samu dace da dukkanin alkhairan da Allah ya tanada saboda mu. Allah ya karɓi ibadar mu. Allah ya karɓa ba don mun iya ba. Allah ya karɓa ba don mun iya ba. Allah ya karɓa addu'o'in mu. Halin da ƙasar nan take ciki, ya rabbal alamin, dan addu'o'in da bayanka suke yi, Allah, dan kimar masu kima a gurinka, Allah ka raba mu da wannan yanayin da muke ciki. Allah a canza mana wannan yanayi, Allah a canza mana. Insha Allah abin da muka faɗa daidai, Allah ya karfafe mu, ya karfafi al'umma, ya sa saƙon ya je kunnen al'umma. Inda kuskure kuma, Allah ta'ala ka mantar da al'umma shi. Ya albarkaci wannan channel mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.